Nan jiya nake ganin wata ɗaya daga cikin 'ya'yan sarakunan nan aka turo min menene hoton bidiyon ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka ɗauka kahirata. Kuma wai yar wani sarki ne daga cikin sarakuna fa a nan ƙasar. Shine naga wani yayi rubuce ce, to gaskiyar magana kan a nan gurin boko fa kan ta riga ta yi illa. Eh, bari ku ganta. Ai wallahi sai na nuna Qur'ani ido 60, sai na nuna. Bari ku ganta yanzu dan Allah. Wannan da ka ɗauka irin arnan nan ne.
And Kano Emirate, as you can see, is incredible and iconic emirate in the history of Africa.
Ku duba ku gani. Wannan ko a kafiran ma ba ta yi kama da kafiran arewa ba.
Man who made history in this incredible
Eh. Yar wani sarki ce daga cikin sarakuna a nan arewa.
Definitely going to be thought-provoking and a powerful tale. So that's why I embarked on this journey.
Ku duba ku gani dan Allah.
And Kano Emirate has You can see it's incredible and
Kuma daga Kanan ne. To ni dai ba zan faɗa ba ko ƴar gidan waye, wanda ya gani a haka ya gani.
To tell the story of a man who made history.
Yawa. Ke yasa muka faɗa musu muka ce billahi lazi in ba su koma yanzu, wanda ya yi ma ɗansa irin wannan tarbiyyar, ina maganan addini?
Powerful tale.
Ku duba ku gani.
So that's why I embarked on
Dala wannan ba su ci amana 'ya'yan da suka haifa ba.
And Kano
Ka dai san wannan maganan addini, maganan addini, salamun qaulan min rabbir rahim.
you can see Emirate in the history of Africa.
Eh.
So having to tell the story of a man who made history this incredible city and this
Saboda Allah fa. To ku duba ku gani yanzu. An zo tun daga 19 kojejen 84 ba aka ce an cire sarakuna daga constitution ɗin Najeriya, ba masu a tsari, ba su da kowane irin activities ba. Wai matsayinsu kaɗai wai na masu ba da shawara ne akan al'adu. Kuma ita shawarar nan ko ni zan iya ba da shawara fa, shine aikinsu. To ku duba ku gani abinda a constitution ba su da wani activities a na ƙasar. Mu ne muke mutunta su saboda muna kallon asalin abin da ya kafa su addini ne. Eh, to yanzu ku duba ku gani yadda mutanen can, abin da ya kamata mutane in ma rigima za su yi, su yi rigima ba akan shi suke yi ba, sai abin da ba akan shi ya kamata su zo su yi ta tada jijiyar mai ba wuya, sai a zo akan shi ake ta tada mai tada jijiyar wuya. Ku duba dan Allah ku gani. To wanda aka yi wa mutanen yankin nan a ko gobe maganan siyasa ta taso, yawa da mu fito za mu ce a zaɓuwa ne bai son abin da muka gani na nagarta da abin da mu ma muka gani na abin da zai zama mana mafita. Yawa, dan ni ba kafar gawa ba ne da sunan arewa arewa. Yawa, ba kafar gawa ba ne. Ba yadda za ka yi ka zo kana wa mutane abu kullum, amma mutane ba su san ciwon kansu ba. Kai ƙoƙari kai sacrificing, ka saka rayuwarka cikin haɗari, su kuma sanda haɗarin zai taso maka, wani ma zagin ka yana cewa ai dama daga cikin matsalar ka ka cika magana akan da abin da ya taso. To na me? Akan me? Eh, yawwa, wanda ka yana faɗan wannan ba mamaki watakila in mun ga mu canza mi wani gurin sai mi wani gurin, gwargwadon yadda muke ganin maslaha farko tukunna wacce ta shafe mu ba taka ba, dan ba za a yi katilan makatulan ba. Yawwa, a zo a yi ragas a faɗi, kai ba za ka iya taimakon kowa ba, sannan wanda zai taimaki mutane kuna kallo, eh, a kai kowa ƙasa, kuma ku babu abin da za ku iya. Eh, ai akwai mutane muhimmai masu muhimmanci a nan yankin da kowa ya san sun wakilci al'umma, amma lokacin da ake taɓa su ko aka yi musu wani abu, da Allah mutanen mu na tashi su irin wannan rigimar a tada ƙura suna tashi. Yanzu lokacin da Gudaji Kazaure ya ɗauko maganan cashless policy nan kafin ya zo ya faru ga abin da ke faruwa a Najeriya, ina ma a ce idan a yankin nan namu irin wannan rigimar da aka tara a Kano yanzu akan waɗannan mutanen, ina ma a ce duk lokacin, ba muna goyon bayan rigiman ba ne, amma dai a yi wani abu da zai nuna cewa wane wakilin al'umma ne, ana tare da shi. Dan Allah an karfafe shi ko ba karfafe shi ba? To sai kowa ya koma sai ya zaman shi. Sai abin da bai kamata a kan shi mutane su rigima ba, sai ga an koma akan wa, akan shi ake rigima. So Malam Ali yana nuna min lokaci, amma bari mu karasa wannan gaban.
Sai ya ce fa haka za kana Aliyun qariban, haka sai na Ali ya zama makusanci min al-khalifati Umar, daga khalifa Umar, muhibban lahu, yana son Sayyidina Umar, wa muttabi'an hadiyahu, yana bin shiryarsa, wa muta'assim bihi, yana koyi da shi, hatta ba'da wafatihi, har bayan ainihin wato rasuwarsa. Haka Sayyidina Umar ya zamanto. Magana ta ƙarshe da zan rufe bayani na da ita, maganganu ne kamar haka. Magana ta farko da zan rufe kalamai na da su, su ne wa'annan maganganun. A wayannan maganganun su ne maganganu kamar haka. Su ne maganganu kamar haka. Maganganun da zan rufe maganganuna da su, su ne maganganu kamar haka. Na farko, kowa ya san a cikin 'yan kwanakin nan yanzu wani ɗalibi ya kira ni ko ya turo min saƙo, na kira shi shekaran jiya, mun yi wajen minti kusan 16 da shi. Daga cikin maganar da ya turo min shine ina yawan saka baki, maganganu na suna yin yawa. Sai na ce masu maganan ai tana da sauƙi, da magana da aiki duk ba sa zama matsala a gurin Allah sai lokacin da suka zama ba daidai ba. Shi yasa ake buƙatar aiki ya zama yana da yawa, haka ake buƙatar magana in ta alkhairi ce ta yawa. Naka wajen magana annabi da ya tashi ma'auni kawai ya ba mu, sai ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Magana in alkhairi ce auna ta faɗa, in ba alheri ba ce to shine zaka kama bakinka kai me kai shiru. Kawai na ce mai yanzu ina so faɗa min a matsalolin da nake tattaunawa da wace matsala ce da wace matsala ne kuskure don in dawo in gyara. To sai dai ya tafi ya ce ai matsalolin suna da yawa, ya kasa faɗa ko matsala ƙwaya ɗaya. To irin wannan sai na ce mai na cikin dalilan da ya sa dole maganan mu ta yawa, domin waɗanda ya kamata su yi magana idan matsala ta faru sun kasa magana. Yanzu wannan matsalar da ta faru na kasuwar Alaba Rago, ko baka taɓa zuwa Legas ba arewacin Najeriya ka taso, na tabbatar kana jin ana labarin Alaba Rago. Haka ne? Shi wannan gwamnan fa na yanzu da ya taso, na tabbatar da cewa wannan kasuwar ko bata girme shi ba, ko tun yana yaro ɗan ƙarami ya taso ya samu kasuwar. Wasu waɗanda yanzu suke rayuwa a gurin, iyayensu ne suka je suka kafa gurin, gada suka yi. Amma rana ɗaya aka tashi, babu notice, babu komai, aka je kawai aka samu da dukiyarsu da komai aka rusa gurin nan. Dan Allah, mutumin da ya taso ya gaji abu daga babansa, a nan ya taso, aka zo rana ɗaya da dukiyarsa da komai a guri, ba notice ba komai, aka zo rana ɗaya aka niƙe gurin, aka haɗa da dukiyarsa, yana ji yana kallo. A ba shi dama ma, da za a ba shi dama ma i kawar da dukiyarsa idan gurin za a rusa a yi mai a rusa, ba a yi wannan ba. Duk wanda suke zargin ana magana, to kafin in yi magana yau sai ka duba ka gani. Na farko dai, mutanenmu wani lokaci za ka ga in zaɓe ya taho sukan baro kudancin Najeriya su dawo arewacin Najeriya su yi zaɓe saboda kishi. Yau duka 'yan siyasanmu babu istisna'i, ban cire maka kowa ba. Yanzu da wannan musibar ta afka wa mutanen da ke rayuwa a Alaba Ragon nan, don Allah sai ka duba ka gani da waye da waye da waye ya fito yi magana. Sannan kiran da muke ga malamai, yawwa, ba matsala ba ce wai irin wannan abin in ya faru wai malamai kowa ya koma yana ganin wai dabara iya wa'azi shine irin waɗannan abubuwan, shi ba ruwansa ba sai ya sawa ba. Wallahi tallahi wannan cin amanar mutane ne. Ba yadda za a yi al'ummar ku tana fama da bala'i nan arewa, bala'i canwa can inda suke, wasu sun tafi tan ana ɗan ragewa, an zo kawai rana ɗaya ba notice ba komai.
Yandan Allah, gwamnoninmu na ke arewacin Najeriya nan da abin nan ya shafi al'ummarsu, don Allah ba sa iya faɗa wa wannan gwamnan cewa abin da aka yi ma al'ummarsu ba a kyauta ba? Kuma ku ƙaddara cewa idan al'ummarsu ce ke rayuwa a nan yankin, tana da kasuwa irin wannan, kuna ganin zai yi rana ɗaya a iya zuwa a rusa kasuwar ba notice ba komai da dukiyarsu a ciki? Kuna ganin za a yi musu haka? To wannan fa yana daga cikin laifinmu. Wannan yana daga cikin tuhumar da wasu ke cewa komai an cika magana. To in dai wannan ne, to za mu yi ta magana har ran da Allah zai ɗauki ranmu in dai ya faru. Saboda haka mutanen Alaba Rago, yadda mutumin nan ya rusa kasuwan nan, Allah ya rusa shi. Ɗaya kenan. Dan wannan rusawar da yawa kasuwar rusawa ce ta zalunci, tun da gurin nan ya daɗe, mallakar gurin nan suka yi. Dan Allah, ana iya compensation ko ba a iya? A biya su mana. To ba ma maganan wai a biya su ba ko a mutunta su, hatta notice ma ba su cancanci a ce musu su shirya ranar kaza ba su kwashe kayansu, za a zo a rusa gurin. Kawai ka rufe shagon ka, wani ma da kuɗin da ya ciniki a kasuwa ya bari ya kulle shago, washe gari kafin ka dawo kai ka ji an ce gashi nan fa ana demolition ɗin guri fa. Wannan fa yana cikin hali da bala'i fa da al'umman mu kullum aka waye gari take ƙara safarar kanta a ciki. Saboda haka kaga akwai buƙatar idan al'ummar su a yankin nan ba a iya mata haka, to cin amana ne shugabanninmu su zira ido ana wa al'ummar su haka a wani yanki. To da haka yanzu inda za a zo wajen meeting, wani daga cikin shugabanni ya tashi, ko gwamna ko wani abu, ya faɗa mai abin da kai wa al'umman mu baka kyauta ba, kuma tun da ka taɓa mu za mu rama. In ana irin wannan, wallahi za a kiyaye taɓa mutanenku. To amma duk wanda aka taɓa, an taɓa banza. In za ka yi kuka, ka yi kuka. In za ka yi abin da za ka yi, ka yi wannan, kai ta shafa, shikenan. So wannan yana daga cikin matsalolin da yanzu muke fuskanta. Saboda haka kullum aka kwana aka tashi aka waye gari, za ka ga adadi na mabukatu da mabarata karuwa yake a cikinmu. Kuma ban san ta ina ne za a fahimci abubuwa ba. Kullum aka kwana aka tashi, mutanen da suke su ne mafiya yawa a ƙasar, masu ƙananan sana'o'i, ƙoƙarin ake a ci gaba da kashe sana'o'in, sannan kuma babu solution. Yanzu mutanen da aka zo wannan Alaba Rago ɗin nan, aka zo aka rusa kasuwan nan, dan Allah da suka rusa kasuwan nan yanzu, kafin a rusa a faɗa mana me solution ɗin. Eh, a faɗa mana me solution ɗin. Ba a kawo solution ba ta yadda bari mu saman muku da badil mu sanya, in ba nan akwai wa wani guri. To mutumin ma da kana ji kana kallo, ga dukiyarka an zo da jami'an tsaro ana ruguza ta, ba ka da ikon ma ka kai kan kayanka ka ɗiba. Yaushe ma kake da wata alfarma na a mutunta ka ko a wani tattauna da kai ko a canza maka wani guri ko a baka wani guri? Ai baka da wannan alfarma. A wani tattauna da kai ko a canza maka. Ai baka da wannan alfarma, ba kama cancance ta ba. To wannan shine abin da yake faruwa. Magana ta biyu da nake so in yi, maganar abin da ya shafi ƙananan hukumomi da shugaban ƙasa yake so. Wannan kuma abin da yake so ya mai kyau ne. Kamar yadda muka ce, ya yi ƙoƙari a harkar abin da ya shafi harkar tsaro. Ya duba ya ga suwa yake da matsalar tsaro, suwa yankin su bai zaune lafiya, suwaye. Eh, shikenan sai ya kamfato mukaman tsaron, sai aka ce gashi nan, ku je ku san yadda za ku yi ku magance matsalar ku ta tsaro. Kaga ai yayi amfani da inna Allaha ya amurkum an tu'addul amanati. Masu matsalar tsaro sai ya ɗauki tsaro ya ba su don su je su magance ma yankin su matsalar tsaron da suke fama da ita. Yayi abin da ya dace a wannan ɓangaren. Sanin wannan ne yasa ko ga mun tashi, saboda wallahi wannan damar da ake da ita in ta wuce ba iya samu an gyara. Yanzu dai kuna kallon yanzu an fara maganan zonal za a kasa Najeriya, ba wai a raba ta, a'a, maganan ake na tattalin arzikin da kowane yanki ke fitarwa. Lagos tana da ruwa, ana shigo da kaya na me ta ruwa. To idan aka yi wannan dokar ta tabbata, to yanzu ita hukumar ita jihar Lagos tana da ikon ta ƙara haraji ga duk kayan da za a shigo da shi ta nan.
Sannan duk abin da za a yi generating na kuɗi yanzu ba na gwamnatin tarayya ba ne, na jihar Legas ne ita kaɗai. Sannan kuma yankin Niger Delta da yake da mai, duk abin da suka samu yanzu yankin ya shafa. To idan aka koma yanzu, a maimakon in an tara revenue ɗin nan da abin da ake fitarwa na mai da zinari da za a zo a haɗa, kowace jiha a aika mata da kwasanta based on wannan ne zaka ji ana cewa kowane wata ana aikowa da gwamnatin jiha grant na kaza, a ciki gwamna zai yi albashi, zai yi kaza, zai yi kaza. Sai aka ce an ja layi. Ka faɗa min, arewa yanzu uwar me kuke da ita? Uban me ake da shi a arewan yanzu? Eh, sai me? Ina noman yake, Malam Shaibu? Ina noman yake? Babu. San lokacin da Najeriya take haɗa, san da wa'annan yankunan babu komai, babu wa'ancan, babu mai. Kowa ya san da zaman lafiyan arewa wajen noman da take da kiwon da take da waye, da shi aka amfani aka gina Najeriya. To yanzu an ga yankin ga matsalar da ya samu. Shi yasa duk mutumin da ya san abin da yake yi, billahi lazi wajibi ne gare shi, amana ne ya tashi ya bada gudunmawar da zai bayar wannan fitinar da ke yankin muta mutu dan yankin nan ya zauna lafiya. So da in aka ci gaba da tafiya a haka, aka zo aka yi wannan abin ya tabbata, faɗa min meye makoman nan yankin? To yanzu sai shugaban ƙasa isa ke fito da tsarin ƙananan hukumomi, tunda yanzu an kama wuyan ƙananan hukumomi na local government an shaƙe, kuma gwamnoni ne suka shaƙe su. Yanzu in kuka zaɓi mutum ciyaman fa, mutum ne kawai bai da aikin yi a cikin ku ya samu aiki, zai samu albashi, zai ɗan yi wasu abubuwa na rayuwa, amma ka ku taɓa tsammanin zai iya yin wani aiki da zai taimaki mutane. Saɓanin da a hawan Obasanjo na farko, kowa ya sani, ba ciyamomi ba, har kansiloli suna iya yin project a unguwanninsu, suna iya yin kwalbati. Yaushe rabon dan Allah unguwarku da kaga wani aiki a ce maka kansila yayi? Yanzu sai a zaɓi kansila a unguwarku har a gama baka ji ɗuriyar shi ba, baka da labarin shi, dan ba abin da zai iya yi. To wannan tsarin da shi shugaban ƙasa ya fito da shi yana nan yana ƙoƙarin cewa dole sai an yi dokar da ƙananan hukumomi za a mayan musu da kuɗinsu. To wala wannan tsarin muna goyon bayan shi, dan da ciyamomin nan da kansilolin nan sun fi kusa da jama'a. To a sakawa masu kaya kayansu dan jama'a su. Dan yanzu ina da bidiyon da shugaban ƙasa yake wannan maganan cewa ba fa yadda za a yi, dole a halin da ƙasar nan take ciki, dole gwamnonin nan a tashi a taimaki mutane, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. A bisa maganganun da yake yi ta wannan fuskar, shi yana iya abin da zai iya yi. Amma idan an curo kaya an ci a ba wani mai kaya ya riƙe kaya, wanda ya curo kayan ne yake da matsala ko wanda aka ba kayan ya bayar ya riƙe? Wanda aka ba kayan ya riƙe, shi ya riƙe. Saboda haka magana ta ƙarshe, wannan yana da alaƙa da wancan. Kun ga dai halin da yankin mu yake ciki a yanzu. Yadda ka ga kafin zaɓe mun faɗa ga matsayarmu kuma ba mu dana sani ba, don kowa ya ga abin da ya biyo. To maganin tsaron nan da muke faɗa muku, muna cewa a zo a yi sulhu, mutane na ƙi. Wasu na cewa kawai sai an ci gaba da yaƙi ko yaƙin nan babu natija. Na rantse muku da Allah, aka ci gaba da tafiya haka, ku je ku rubuta wannan da kwanan wata da komai, ni na faɗa maka, na ce maka wallahi in dai ba sulhu aka zo aka yi ba, aka yi ƙoƙarin magance matsalan yankin nan, wallahi ai na rantse da Allah kafin wannan lokacin, na rantse da Allah, na kuma rantsuwa da Allah, na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, yaƙi ba zai kawo ƙarshen matsalar nan ba. Wanda bai san tarihin yaƙi ba ne, ka je ka bincika manyan ƙasashen super powers a duniya. America ta je ta shiga Afghanistan shekarar ta 20 ba ta iya ƙara Taliban ba, kuma haka ta gaji ta fita daga ciki ta ba Afghanistan. An yi haka ko ba haka ba? To da American da take da wa'ancan makaman da ƙasarka da take yaƙi da wa'annan, sai ka auna ka gani idan ina suke zuwa neman makami, ba can ba. To su ma sun shiga wani guri shekara 20 ana yi, sun kashe kuɗin, sun kashe makaman, daga ƙarshe suka ga kawai shine masala, bari su fice su bar ƙasa. Yanzu gashi nan, tare da duk abin da ake ganin Isra'ila tana da shi na ƙarfi da isti'idadi, duk wanda ke gurin nan mafi yawanci sai 'yan kaɗan. Rigimar nan ta Falastinu ta fi shekara 70 ana yi, wani tasowa ya samu, kuma har yanzu Isra'ila ba ta iya murƙushe Falasɗina ba, an daina rigimar nan, saboda amfani ne na mataki da makami. Yanzu wayan nan da muke cewa a zo a yi sulhu suna yi. Ai na yi tambaya a wasu karatuttuka, na ce yanzu suna fa zaune a Najeriya da Umaru Musa izo ya fahimci halin da Najeriya take ciki, wayannan mutanen sai ya musu amnesty, ya sa aka ajiye makamai, aka daina rigima, aka zo aka kafa musu ma'aikata. Menene ake ce mata? Ministry for menene? Niger Delta. To su ma wa'annan Fulanin da ake rigima da su, su ba 'yan ƙasa ba ne? Ba su da haƙƙin da za a kafa wata ministry da za ta kula da matsalolinsu a nan yankin arewa? To sai suke maganan ba yadda za a yi sulhu da ɗan ta'adda, amma fa suna nan aka yi sulhu da 'yan Neja Delta. To shin ɗan ta'addan kudu ne ya halatta a yi sulhu da shi, ɗan ta'addan arewa bai halatta ba? Tambaya ta farko kenan, ɗaya kenan. Na biyu, duk wani gwamna a jiharsa da yake da rigima a jam'iyyarsa, dan Allah idan ka ce mai a zo a yi sulhu a jam'iyyar, ya fi goyon bayan a yi sulhu ko ya fi goyon a ci gaba da rigima a jam'iyyar? Eh, oh, a jam'iyyance in kuna da rigima ta cikin gida, kuka yadda gara a yi sulhu sama da a ci gaba da yaƙi a cikinta, don ka san an ci gaba da yaƙin baka san ƙarshe me zai haifan maka ba, don ko ba komai an raba maka hankali. A jam'iyyance duk gwamnan da yake da rigima ta cikin gida ya fi yadda da a zo a yi sulhu rigimarsa ta jam'iyya ta mutu da a ci gaba da yinwa. A rigimar ku ta jam'iyya kun yadda yin sulhu ya fi zama maslaha, sai a rigimar da take shan jinin mutane ita ce ba a yadda a zo a yi sulhu ba saboda neman maslaha. Ai ba zai taɓa yiwa ma. Saboda haka wannan abin za mu ci gaba da kira a kan shi. Wayanda suka yadda cewa za su ajiye makami, a ji matsalolinsu, a ji zaluncin da aka yi musu, ya za a ba su haƙuri. Yanzu a hajjatul wada'i, ai da annabi ya je ya shiga Makka, cikin abin da ya faɗa ranar da ya kuɗu ba ta hajjatul wada'i, ai ya faɗa duk abin da ya riga ya gabata na jahiliya a baya, na kisan da aka yi da dukiya kaza da dukiya kaza. Annabi ya ce magana ta riga ta yi me, ta wuce. Gida ne ku 10 a ciki, rigiman nan an fara ta, ta ci ran mutum biyu, saura takwas. Dan Allah a yi sulhu, mutum biyu da aka kashe ya wuce, takwas su rayu, shi ya fa zama maslaha, ko a ci gaba da rigimar da takwas ɗin masu sun ƙare? Eh, to haka ba ake ciki ba. Saboda haka maganan nan za mu ci gaba da yin ta dan muna kallon shi ne maslaha a yankin nan. In kuma mutane suka ce a'a, su ba su yadda ba, to sai mu ce mun zira ido. Yadda muka faɗa muku waccan da waccan da waccan, mutane ba su yadda ba, kuma yau da gobe mu ba ta ƙaryata mu ba, kuma ba mu kunyata ba. To haka ma wannan matsalan yau da gobe wallahi ba za mu kunyata ba, ba za mu wulaƙanta ba, dan mun san abin da muke faɗa. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Karatu kuma wannan dai mun rufe shi daga yau sai bayan sallah, amma gobe Talata muna da karatu idan hadari ya bari. Abin da muka faɗa a ɗan Fudiyo, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.